Yankin da Barau ike mulki a yanzu, idan ka bar shi da iya shugabannin ƙananan hukumominmu da suke gurin guda 13, sun ishe shi. Su za su koro shi, kuma su za su rubuta takarda su ba shi ta komawa garinsu, domin dama ba ɗan yankin ba ne, saukau ne. Haka kuma muke so i koma yankin su can ije ci gaba da takara. Kuma ina so in gaya wa Baba Ganduje, Baba Ganduje, na ji ka fito kana cewa za ka zo ka kafa hukumar Hisba a Kano. To ni baka bani mamaki ba, saboda ba yau ka saba jihar Kano ba, ko ba yau ka saba barin zance ba. Amma abin da nake so ka gane, a matsayinka nawa har da za ka zo garin Kano, garin mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf, Abba gida gida, abban talakawa, garin da al'ummar jihar Kano suka rabu da kai da addu'a, garin da al'ummar jihar Kano suka rabu da kai da ƙyar da addu'a a masallatai, ko ina aka zauna addu'a ake. Idan an zauna ɗaurin aure an ce salatin Annabi 10, da an idar da ɗaurin aure, Allah ya sanya albarka, Allah ya sanya alheri, sai an ce ayi addu'a Allah ya raba mu da mulkin Ganduje a Kano. Allah ya taimake mu, ya raba mu da mulkin ka a jihar Kano. Kuma yanzu ka dawo da burbushi burbushin ka, ka ce zaka kafa Hisba a Kano. To me ka sani akan Hisba? Yo wani kadimul Islama, kadimul zance dai, ka dumulmula Islama dai, banda dumulmula Islama mai Ganduje a jihar Kano. Dan haka Baba Ganduje, ya kamata ka san cewa kai yanzu a Kano ba kowa ba ne. Kai yanzu a Kano yaron mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ne, shine jagoranka, shine shugabanka. Ya kamata ka dinga girmama shugabanka.